Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 60. Ba ta san lokacin da ta ɗauka haka ba, kamar an cutar da ta miƙe ta fita daga ɗakin zuwa waje. Mami da take kicin ba ta ga fitar ta ba, sai ƙaurin wuta da ta dinga ji daga harabar gidan. Da sauri ta fita, abinda ta gani ya saka ta zaro ido ta koma ciki a guje tana faɗin, "Yaya, Anti Jannat tana ƙonewa." A guje ya fito daga ɗakin jin abin da momi take furtawa. Ya fita inda take nuna mishi. Jikinsa na mugun rawa. Abin da ya gani ya saka shi yin wani irin numfashi, kansa ya fara juya kansa daga kafar sai daga inda yake. Sai ya tsaya ya zuba mata ido yana kallon yadda take babbaka ɗaya daga cikin akwatunan da ya kawo mata wuta. Wuta ya gani ta kama gefen zanin jikinta, hakan ya saka shi yin saurin zuwa wajen ya janye ta daga kusa da wutar, yana so ya kashe mata wutar ta jikinta. "Ni ka ƙyale, na faɗa maka ka daina taɓa ni, na tsane ka." Ta faɗa tana ƙoƙarin fusge jikinta, da alama bata san kayan jikinta sun kama ba. Ganin yadda take fusgewa saka shi ya zabga mata marin da ya saka ta tsaya can tana kallon sa. Sunkuyawa ya saka takalmin kafarsa yana dukan wuta har ta mutu, sannan ya ɗago ya ja hannunta zuwa cikin gidan. Turjewa take yana jin ta har cikin ɗakin ta, ya kalle ta ya ce, "Kashe kanki kike so ki ko?" Ya faɗa cikin tsawa yana kallon ta don ta ba shi haushi ba kaɗan ba. "Tsinannun kayan da aka kawo min da sunan wai kayan lefe, ashe kayan faɗar kishiya nake ƙonawa. Ka shirya sanin duk wani abu da ka bani in dai a cikin kwanakin nan ne sai na ƙona su. Yanda bana son ka haka bana son abin da ya fito daga hannunka." Ta faɗa cikin ihu tana kallon sa, shi ma kuma ita yake kallo. "Ya kike so na yi miki Jannat? Me kike so na ce? Zuciyata kike so na buɗe miki ki ga abin da nake faɗa miki gaskiya ne ko kuwa? Kishi fa ba hauka ba ne, me yasa ba za ki da hankalin ki mu fahimci junan mu ba? Na sani an ɓata miki, amma na baki haƙuri ya fi sau 10. Ai ya kamata a ce kin haƙura ko yaya ne. Ban yi hakan dan na wulaƙanta ki ko dan na gaji da ke ba. Umarnin Abba nake cikawa. Sanin kanki ne ba zan yi tsallake da abin da ya ce ba. Ke kanki kin san ina ƙaunar ki, babu wacce nake so sama da ke. Amma kika tayar da hankalinki har haka kamar ba ke ba, kina ƙoƙarin kashe kanki. In Allah ya kadarto bawa abu bai isa ya tsallake shi ba, sai ya same shi. Kadara ta shigo tsakaninmu, na faɗa miki zo mu karɓe ta hannu biyu. Nan gaba za mu dace kuma mu ga amfanin hakurin da muka yi. Dan Allah dan ki saka zuciyar ki ruwan sanyi da salama, mu bi komai a hankali, dan Allah ba dan ni ba." Imran ya kasa ya karasa faɗa kamar wanda yake son kuka. Kamar wacce ta daina siyar da ya mata don bata ce komai ba har ya kai ƙarshe yana gama magana ta dago ta kalle ta ce, "Munafiki, ka ƙware wajen iya munafunci tun kwanaki. Ai na ce maka ka yi min alƙawarin ba za ka yi min kishiya ba, ka ƙi, kake kamun kabali da bahadi. Ashe ka san abin da ka ɓoye a ranka wata 4 kacal, wa ce za a ƙaro mini kishiya? Me ba na yi maka? Akwai abin da ka nema ka rasa tare da ni? In akwai ka faɗa min, dan Allah zan gyara, amma ka bar magana auren nan. In ka auri wata na tabbatar ranar mutuwa zan ba zan jure ganin ka da wata matar ba." Ta karasa fada cikin kuka tana zube gwiwanta a ƙasa. Binta shi ma ya riƙe kafaɗinta ya ce, "A baya ban nemi komai na rasa daga gare ki ba Jannat, amma a yanzu na rasa. Na rasa amincewarki, na rasa yardar ki a kaina, na rasa ki ga baki ɗaya Jannat, don wannan ba Jannati ta bace. Wata ce daban wacce ba za ta iya min abin da wannan take min ba. Dan wancan tana sona, tana kuma ƙaunar farin ciki na, tana kuma bani goyon baya kan duk abin da ya tunkaro rayuwata. Ki koma Jannat ɗin da na sani a baya, mu bi komai a sannu. In Allah ya rubuta ni mijin mafi da ni, wallahi babu makawa sai na aure ta. In bai rubuta ba kuma ranar ɗaurin auren ne ma sai ki ga an fasa. Ki amince da hakan. Kin ji?" Firgigit ta miƙe tsaye tana jifansa da mugun kallo kamar ba ita ba, ta ce, "Wannan kuma kai ka san shi, ni ban san shi ba. Matukar zaka zauna da wata banza Mufida matsayin matarka, dolen dolen ka sake ni, dan ba zan zauna da kai ba. In kuma ba haka ba sai na ƙone maka baki ɗaya da gani har kai da ita mu yi mutuwar kasko." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati. Abin da Imran ya furta ki ne yana kallon Janar ta haukace lokaci ɗaya. Kasa ce mata komai sai kallon ta kawai da yana so ya haɗa wata kalmar da zai faɗa mata, amma ya rasa abin da zai ce ya rasa abin da zai ce mata. In ƙarya take so ya mata, ya faɗa mata dukkan iya abin da zai iya faɗa mata. To me zai ce?
Da yake kuma bai ya fita daga ɗakin, ganin fitar sai saka ta sake rushewa da kuka. Momi ya gani a tsere ta ruɗe, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Momi, kar ki faɗa ko abin da ya faru, kin ji?" Ɗaga mishi kai ta yi alamun to, ta ce, "Sauran kayan cikin akwatin ba su ƙone ba, na kwaso su na da su ɗaya ɗakin, dama na ga ondis ɗin ta fara ƙonawa." Ajiyar zuciya ya ce, "To ki kulle ɗakin da kayan suke, ki ajiye mukullin a wajen ki. Ina wayar ta?" Nuna masa inda take ajiye ta, ya ce, "In kika ji tana wani abu, ki shiga ki riƙe ta, ina zuwa." Ya faɗa yana ɗaukar wayar Jannat ɗin ya fita. Nafisa ƙawarta ya kira, ya nemi alfarma zai zo ya ɗauko ta, yana so ta yi wa Jannat allurar bacci in hakan zai yiwu. Jin yanayin magana sai ya saka Nafisa ta ce bari ta tambayi mamanta, in ta bari to. Ba jimawa ta kira ta. Ta kira ta ce ya zo, ta bar ta. Kallon kayan da ya ƙona. Kallon kayan da ta ƙona ya sauke numfashi, ya buɗe gate ya fita da mota, ya kulle, ya shiga motar ya tafi gidan su Nafisa. Da yake ba wani nisa ne da gidan ba, bai jima ba suka taho tare, ya ajiye motar a waje suka shiga ciki. Nafisa bata ce kuma ba, ta ƙarasa ɗakin Jannat da kanta yake a kife kan gado. Kan gado Imran ya mata alama da kar ta ce mata komai, kawai ta yi abin da ya ƙawata. Hakan ce ta kasance, bata ce komai ba, saɗar saɗar ta zaga bayan ta, sai shiga allura Jannat ta ji a jikinta. Juyawa ce ta kalli Nafisa da ita ma ita take kallo kafin ta zara allura. Ta kalli Jannat ɗin cike da mamakin yadda ta koma kamar mahaukaciya. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Nafisa ta kalli Imran ta ce za ta jima tana baccin don za ta iya kaiwa gobe da safe bata farka ba. Daga kai Imran ne ya fito, ta biyo bayan sa ta ce, "Dan Allah ya Imran, me yake damun Jannat haka?" Ajiyar zuciya ya kalli Nafisa ya ce, "Kishin kawarki yayi yawa." Abin da ya ce kenan ya shiga mota. Ita ma shiga ta ya ja motar, daga haka bai sake cewa komai ba. Har gida ya kai ta ya kuma yi mata godiya sosai, ba ta kuɗi ta ƙi karɓa. Ya sake yin godiya da gidan. Ƙulla gidan ya tattare kayan da ta kona don ba su gama ƙonewa ba, amma babu abin mora a tare da su. Sannan ya shiga ciki. Momi ya gani a falo, ya wuce ta ya shiga ɗakin Jannat ɗin. Ya ɗauke ta cak ya kwantar da ita kan gado. Ya cire mata kayan jikinta ya saka mata marasa nauyi. Ya tsaya yana kallon fuskarta. Tausayinta na shiga jikinsa sosai. Ajiyar zuciya ya yi. Ya ƙara mata fankar ɗakin, ya kashe hasken ɗakin, ya fito falon. "Momi, ki je ki kwanta, inda wani abin ki zo ki sanar da ni, kin ji?" Ta ɗaga mashi kai ya shiga ɗaki ya bar ta a falon. Sai a lokacin Imran ya tuna bai sallar isha'i bai, alwala ya tayar da sallah. Bayan ya idar ya shirin kwanciya. Duk yanda Imran na so ya bacci kasa ya, babu abin da yake tunani. Bai wuce da mai gobe za ta zo masa baki da Jannat ɗinsa. Tunda komai ya daidaita a rayuwar auren. Tunda komai ya daidaita a rayuwar auren su, ba su taɓa kwana ba waje ɗaya ba sai a wannan lokacin. Bai san kuma adadin kwanakin da suke gaba ba. Tunani kala-kala babu wanda Imran bai ba, ƙarshe ya tashi ya alwala yana kai wa Allah kukansa. Bacci ne ya ɗauke shi na wani lokacin kafin ya sake farka gab da asuba. Alwala ya sake yi tare da sallah, yana ci gaba da roƙon Allah akan lamarin har aka yi sallah asuba. Ya sallah ya kwanta ko zai iya bacci. Sai ƙarfe 10 na safiya farka ya tashi. Gilas ɗinsa ya saka ya sauko daga kan gadon ya zura doguwar riga ya fito falon. A zaune ya same ta akan kujerar falon kamar ba ita ba. Dan har wanka ya ga tayi, tana shan rubutun da Abba ya bayar a kofi. Tana kallon wani wajen daban. Ajiyar zuciya ya yi, farin ciki ya mamaye masa zuciya, nan take murmushi ya bayyana akan fuskarsa. Baya so ya mata magana ya tsokano ta, hakan ya saka shi jan bakinsa ya shiru. Sai muryar Momi ya ji tana gaishe shi. Amsawa yana mata sannu kafin ya juya ya koma ciki. Har lokacin ita yake kallo. Jiya ke kamar an sauke masa wani abu mai mugun nauyi a ƙirjinsa ganin ta a zaune har tana shan magani. Hakan ba ƙaramin faranta masa zuciya ya ba. Ban ɗaki ya shiga yana murmushi kamar ba shi ba. Wanka ya fito da sauri da sauri ya shirya, saka wata doguwar riga mai laushi. Yana niyyar fitowa ta shigo. Gabansa ne ya buga, ganin yanayinta ya ba shi tsoro domin ta rame sosai daga jiya zuwa yau. Sai idanuwa da suka fito waje. Jingina ce da bango tana kallon sa, shi ma ita yake kallo kafin ta ce, "Tambayar ka zan yi." Jin muryar ta da shi ya saka shi ya sake ƙare mata kallo, ce, "Ina jin ki, Jannati." A fusace ta ce, "Kar ka ƙara kira na da Jannati. Jannat shine sunana, ka cire wancan sunan." Ya haƙuri, ya faɗa a taƙaice. "Kana son Mufida ko ba ka son ta?"
Ta faɗa tana ƙare mishi kallo, shi ma ita yake kallo. Baki ya buɗe zai yi magana, ta saurin tare ta ce, in kai min ƙarya Allah ya isa ban yafi maka ba. Kana son Mufida ko baka son ta? Umarnin Abba za ka cika. Shi kam Imran ta saka shi cikin tsaka mai wuya, dan da wannan tambayar da ta masa gwara ta da ke shi. Dan bai san abin da zai ce mata ba. In ya ce mata yana son Mufida, yayi mata ƙarya, domin shi baya jin soyayyar Mufida a ransa, yana dai ganin kimar ta sosai. Ba shi kuma ba zai iya ce mata baya son ta. Ko dan sabida gaba ya sani mata ko kaɗan ba sa raina abin gori, musamman ga kishiya. Proud za ta riƙa yi wata rana tana mai rawan rufi da magana makamanci haka. Shi kuma baya so. Ya fi son zaman lafiya ba tashin hankali ba. In Jannat ɗin ki aka yi mata haka ba za ta ji daɗi ba ko kaɗan, shi ma ba zai so a yi wa ƙanwar shi haka ba. Tana jin abin da nake cewa? Ta katse shi da faɗa hakan tana kallon sa kamar wacce ta haife shi. Ajiyar zuciya ya kalle ta shi ma ce, Jannat, wawan maganar nan please. Katse shi ce ta hanyar faɗar, ba za mu bar ta ba, ka faɗa min kawai kana son ta i ko a'a. Shiru ya kuma yi, ya kasa ba ta amsa sai kallon ta da yake. Ganin hakan ya saka ta taɓe baki ta kalle ta ce, bakin munafiki, na san dama. Bakin munafiki, na san dama kana son ta tun daga 'yar masu kuɗi wacce kake aiki a kamfanin ubanta. Ina za ka ce ba ka son ta? Dama dole ka so ta tunda kana samu a jikin ubanta. To wallahi ba za ta sabo ba, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Ba zan zauna da wannan kuɗaɗɗiyar matsayin kishiyata ba. Daga kaya ita na tsane ku, bana son ganin ku ko na sakan ɗaya. Ka sake ni tunda ba a dole. Ta faɗa da yiwu tana kallon sa. Rana ta biyu cikin rayuwarsa da ya ji mugun haushin Jannat ɗin na shiga cikin jikinsa, yana zaga ko ina a jikinsa. Buɗe mata idanuwa ya ce, me kike so na ce miki? Na faɗa miki gaskiya kin ki ɗauka. To duk abin da zuciyarki ta baki ki ɗauka haka ne. Haifa ta kika yi da zaki dinga saka na a gaba kina min waɗannan banzayen tambayoyin, ko kuma tsoron ki nake ji da zaki dinga yi min tsawa kamar wata sa'ata? Laifin da na yi miki tun farko ya saka nake kwantar da kai nake baki haƙuri, ba dan ina jin tsoron ki ba. Tunda na ga kin kasa ganewa, ki je ki duk abin da zaki Jannat. Aure ki sani sai na yi, ko kina so ko ba kya so, kuma dole zaki zauna da ni. Sannan batun so ina son Mufida kamar yadda nake son ki. In kika yi wasa kuma tsaf za ta iya wuce matsayin ki a zuciyata. Kishi hauka ne an faɗa miki? Haka ake kishi ko akan ki aka fara yin kishiya? Ya faɗa da tsawa sosai yana jifinta da mugun kallon da har ga Allah ta soma ba shi haushi ba kaɗan ba. Mugun yiwu ta saki ta baya kamar za ta fara, ta buɗe ƙofar haukata ta fita daga ɗakin. Da kallo bita yana dafe kansa cikin mugun takaicin kansa da nata takaici. Ihun momi ya biyo daga fara tana faɗin, ya anti Jannat ta ɗauki wuƙa, ya ka zo za ta taka kanta wuƙa. Aya 160 ya fita zuwa falon. Ya tarar da momi na ƙoƙarin ƙace wuƙar amma ta ki ba ta damar haka. Ƙarasawa ya riƙe hannayenta gabaki ɗaya ya buge wukar ta faɗi. Ya tura ta ƙarƙashin kujera ya jijjiga Jannat ɗin cikin faɗa sosai ya ce, ki a tunanin kin kiya kashe kanki shine maganin matsalar ki? Kin manta hukuncin da yake jiran ki in kin je lahira? Kin manta hukuncin wanda ya kashe kansa? In kin manta na tuna miki, ya mutu kafiri, dan haka ki dawo hankalinki Khadija. Ya faɗa da muguwar tsawa yana kallon ta. Jikinta ne yake mugun rawa, ta fara faɗin, a'a ba yaya na ba ne, cewa yayi yana son wata ba ni ba, cewa yayi zai fi son wata a kaina, ba shi ba ne, dan Allah ka ce min ba shi ba ne. Abin da take cewa kenan, jikinta yana rawa sosai. Ki nutsu Jannat, sai kin nutsu zaki fahimci komai ki kuma gane komai. In baki da hankalinki ba, ba ganewa zaki ba. Ya faɗa yana girgiza hannunta sosai ko za ta da hankalinta. Cika ta Imran ta zo na. Murya Abba ta shiga kunnensa yana daga bakin ƙofa tsaye, da sauri ya juya kalla Abba. Ita kuma har lokacin da ta rawa yake, da alama bata ji me Abban ya ce ba. Hannun Jannat din ya riko gam suka ƙaraso tsakiyar falon ya zaunar da ita. Shi ma ya zauna ya ce, Abubakar da safiya. Imran, ashe ba ka da hankali ban sani ba, yanzu a ce Jannat za ta dinga wannan haukan na banza. Ka ƙi kira na ka sanar da ni, inda ba dan momi ta yi min waya ba da me zai faru kenan? Da a ce ma bana kusa da ku da kafin na zo ta ci gaba da yi maka faɗan kamar yayarka. Na lura kai ne ka koma matar, ita kuma ta zama mijin. Imran ya shiru yana jin Abba bai ce komai ba. Abba ya kalle ta ya ce, ke Khadija. Jin hakan ya saka ta buge ta kai ta ce, Abba.
Kai ne ka zo? Abba, ka cewa ya fasa auren na, wallahi zan iya mutuwa, ba na son kishiya, ba na son ta ko kaɗan Abba. Ta faɗa a ruɗe tana kallon shi. Ke Khadija, ki nutsu ki da hankalinki, ba na son shirme. Abba ya faɗa yana kallon ta don ya ga kamar ba ta cikin nutsuwarta. Shiru ta, amma har lokacin jikinta rawa yake. Ashe ba ki da hankali ban sani ba Khadija, ko faɗa miki aka yi kishi hauka ne? Shiru ta bata amsa ba, amma tana jin me yake cewa. Me kike so a ce miki akan batun auren nan? Ni da kaina na baki haƙuri, to me kike kuma so? Dan fa an yi miki ba daidai ba ne. Na kin sanar da ke ne shi yasa na ce a baki haƙuri, ba wai dan laifi ne na ƙara auren da za a yi ba. Duk wannan tayar da hankalin da kike da tayar da jijiyoyin hakan ba zai hana abin da Allah ya nufa ba. In kin kashe kanki ma ke kika cuci kanki, domin aure ba fasa shi zai yi ba. Na farko kenan. Na biyu, kin mutu kafura. Na uku, mijinki da kika mutu domin shi zai yi auren da ba kya so din. Kin ga in kika lissafa gaba ki ɗaya kanki kika yi wa ba wani ba. Ki dawo hankalinki, ki san abin da kike yi. Kishi kowa yana da shi fiye da naki ma, amma iya sarrafa shi aka tafi daidai. Kishiya kuma ba kanki aka fara ba. Maganar ki bai wuce ya miki kishiya ba ki shekara da aure ba. Kin manta wanda ake kai su rana ɗaya da kishiyar su kuma su ce me sai ke mai bakin magana? Ki nutsu, ba na son na sake bin makamancin wannan shashancin a nan gaba, kin ji ko? Ɗaga ta kai ki alamun iya bai dawo da kallon sa kan Imran. Ya ce kai ka fi ɓata min rai ma a kanta. Yarinya tana wannan hukun ka tsaya ka zuba mata ido baka ɗauki mataki a kanta ba, ai sai ka ɗauki bulala ka zane mata jikinta. Gabaki ɗaya ka zama wani iri sabida ita. Haifar ka ta yi da za ta zauna tana maka faɗa haka kana jin da kuma. Ƙasa Imran ya sake da kansa bai ce komai ba, bai ci gaba da faɗin iyalai kake tarawa, ka tashi tsaye akan abin da ya shafi gidanka. Domin ya ce tun yana ɗanye ake tankwara shi. In ka bari ya bushe ba zai tankwara ba. A lokacin kuma za ka yi da na sanin rashin ɗaukar mataki tun farko. Ka yi abin da ya kamata akan gidanka, kar wani abu ya rufe maka ido ka kasa ɗaukar mataki mai tsauri. Ka gane abin da nake nufi ko? Daga kai Imran ya alamin i kafin abu ya mike ce ki kula da duk abin da kike yi, ki kuma san abin da zaki. Kar zuciya ta kai ki ga dana sani. Duk lokacin da kika ji bacin rai da za ki dinga maimaita a cikin zuciyarki. Sannan maganin da na baki dinga ƙoƙari kina sha akan lokaci. Allah ya muku albarka ga baki ɗayan ku. Mikewa Imran shi ma ya suka fita tare da ba aka bar Jannat a zaune. A ranar Umma ta kuma zuwa ta mata faɗa sosai da nasiha mai shiga jiki. Jikin Jannat da ya sanyi domin abin da Umman ta faɗa ya tasiri a zuciyarta. Hakan ya saka ta jin sanyi a zuciyarta. Ko bayan tafiyar Umma tana inda ta bata. Ba ta yi komai ba sai aikin tunani tsakaninta da Imran kuwa sai dai ido. Amma magana ba ta haɗa su ko kaɗan. Shi Imran bai wani damu ba ganin hankalinta ya kwanta ta daina hayaniya. Shi hakan ma ya fi mishi daɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.